يا رمضان يا نور قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci cikin wannan tasha mai tarin albarka ta Tauraruwa TV. Ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da muke ciki mai tarin albarka. Barkanmu da wannan ibada mai tarin alfanu. Barkanmu da ainihin wato tagomashi da tanyo da rahama daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala da Allah ya kaddara mana wannan ibada mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya mana gamdagatar wajen karɓa mana dukkanin ibadunmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya mu cikin wanda za a 'yanta a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Ko shakka babu, duk wanda ya tsinci kansa cikin watan Ramadana ya yi sujada ya gode wa Allah Subhanahu Ta'ala, dan Allah Subhanahu Ta'ala ya nufe shi da falala mai tarin yawa da rahama. A ce yau ka wayi gari ka tsinci kanka cikin watan Ramadan, abu ne na taya juna murna da godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala. Babu abin da ya rage mana face mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokaci mai tarin tsada, kada ya kubuce mana, kada mu yi wa kanmu ta ainihin wato sakekeduwa, kada mu cutar da kawunanmu, kada mu bari ainihin wato san zuciyarmu da bin sha'awa-sha'awanmu ya kai mu ga asarar wannan lokaci. Ko shakka babu, ya tabbata a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda Ramadana ya shigo ya fita bai yi abin da Allah Subhanahu Ta'ala zai gafarta masa ba, Allah ya nisatar da shi daga rahamarsa. Mala'ika Jibril ya wannan addu'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Kun ga abin ba ƙaramin abin tsoro ba ne, tashin hankali a ce mutum ya bari Ramadana ya shigo bai yi komai wanda ainihin wato Allah Subhanahu Ta'ala zai gafarta masa ba, ya kusantar da shi zuwa ga Allah Subhanahu Ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya mana gamdakatar. Ko shakka babu, a wannan haɗuwa tamu ta yau, tattaunawar mu za ta tafi dangane da shi wannan Ramadan ko wannan wata na Ramadan, ta yaya ya kamata mu amfana da shi. Don Allah Subhanahu Ta'ala ya gaya mana cewa idan watan Ramadan ya shigo, to mu azumci wannan wata na Ramadan. Watan Ramadana a yi dangane da zamaninsa, zamani ne guda uku, ko a iya kasa shi gida uku. Ka iya cewa goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe. A goman farko, ko mu Hausawa mukan faɗi wannan, mukan ce goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah. To ba haka zai kamata mu ce ba. Goma ta farko, yi ƙoƙari duk abin da za ka yi na ibada daga safiyarka zuwa yammaci zuwa dare, ɗora shi irin yadda magabata suke yi. Mun ga irin su Imam Malik, Allah ya masa rahama, irin su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, sukan bar komai. Imam Malik hatta karantar da hadisi sukan ajiye. Magabata suna ajiye dukkan wasu karatuttuka, su janyo musafin Ƙur'ani su ɗora a gaba, a tattaro ɗalibai a dinga tilawar Ƙur'ani. Wani za ka same shi a duk dare ma sai ya sauke Alƙur'ani. Wani duk kwana 3, wani duk kwana 10, yana ƙoƙarin ya ribaci wannan lokaci na watan Ramadan. Yana amfani da safiyarsa da ranarsa da darensa, baya barin komai na wannan lokuta masu tsada ya tafi haka haba'an mansura. Zai ga cewa da safe me yayi, da rana me yayi, da daddare me yayi. Amma wasu wanda bai Allah Subhanahu wa ta'ala bai musu gamdakatar ba, Allah ka tsare mu, za ga su ɗabi'arsu ba sa iya barinta. Shine sun iya su bar ci Su bar sha da rana ya ma zama kamar al'ada, amma abin da suka saba yi na zinɗe, na munafunci, na ƙarya, na zantuttuka marasa amfani, wannan ba sa iya bari. To kuma hadisi ya tabbata, duk wanda bai bar shaidar zur ba da ƙarya, Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da buƙatar ya daina ci, ya daina sha. Ma'ana kamar wanda duk ya bar ci, ya bar sha da rana, amma kuma bai iya kame bakinsa daga munanan kalamai da yi da mutane ba, kamar yunwar banza yake da kuma ƙishirwar banza yake. Kullum kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka tsare mu daga yunwar banza da ƙishirwar banza. A dalilin irin wannan kalamai da za ka ga mutum yana aikatawa ko ayyuka da za ka je ka aikata. Wani ya iya wayar gari ya ta baccinsa, wai gani yake yana rage yini don kawai kada ya je yunwa. Yunwa kuma tun da ka je baka ci ba, dole za ka ci ta, za ka ji wannan yunwa ɗin. To kuma cikin jin yunwa ka akwai hikima. Dan daga cikin hikimomin yin azumi shine mawadaci ya ji irin halin da talaka yake ciki wanda baya samun abincin da zai ci a kullum ko a koyaushe. Kaga wannan ma hikima ce, ka ji yunwar ma. Sannan kuma jin yunwan nan yakan sa bakinka ya canza. To kuma ga hadisi ya tabbata, la khalufu fami sa'im atyabu inda Allah. Wannan canzawar bakin ya fi daɗi, ya fi kyautuwa zuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abin soyuwa ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga kenan dukkanin motsi, taharrukat ɗinka a cikin watan Ramadana, ya ɗan uwa, ababe ne da ake samun lada a ciki, sai dai idan baka san yadda za ka yi amfani da su ba. Yana daga cikin yadda za ka yi amfana da waɗannan 10 ta Ramadana na farko, tsaida sallah a cikin lokacinta. Kada ka bari asuba ta yi baka tashi ka je masallaci ba. Kada ka bari azahar ta yi ba a cikin masallaci ba, baka zo ka taho masallaci ka yi sallah cikin jam'i ba. Kada ka bari la'asar ta yi, kada ka bari a zo a yi magariba, a zo a yi sallar tarawih, duk baka nan. Ka tafi, shaiɗan ya ci ribar ka. Duk da an ce ɗaure maka shaiɗanu, don yana da cikin ainihin falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a watan Ramadan. Idan Ramadan ya shigo, ana ɗaure kangararrun shaiɗanu da aljanu don a baka kai ɗan adam dama ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Amma sai ka ga wasu shaiɗanu cikin al'umma, cikin mutane, dan ba shaiɗan ɗin kala biyu ne, shayaɗin al-insu wal jin. Sai ga an ja mutane, an ja matasa, an ja samari, an tafi gurin yin bal, ko ma kallon bal ɗin. In an jeho mana ita daga garuruwan waɗancan mutanen, sai ga an saka mana ƙwallon daidai lokacin da ake da wata tsadaddiyar ibada mai tsada, sai ga mutane sun bar masallatai sun rame lokacin tarawih an tafi kallon arna. Wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. A ce ba wanda kake son ka kalla musamman cikin watan Ramadan sai waɗanda ba sa son Allahnka, ba sa son annabinka. To kai ko wace irin asara za ka yi a irin wannan yanayi da ake ciki mai tsada, wanda baka da tabbas ɗin ganin wata shekara mai zuwa? Saboda haka duk lokacin da Ramadan ya zo, ya shigo, ya ɗan uwa, yi ƙoƙari ka yi zabari, ka ɗaure jikinka tamau wajen ka ga ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya kamata. Ba mamaki daga wannan ibadar da za ka yi cikin watan Ramadana ta wata ɗaya, kwana 30 ko 29, sai ka ga kuma bayan Ramadana ka ɗore. Wanda kuma abin da ake so kenan. Dama shi Ramadana makaranta ce, jami'a ce, ta koya maka ababe masu tarin yawa wanda za su kusantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ka ga cewa ka ci ribar wannan kwanaki, tunda har ka jure barin haramun, barin ƙarya, barin zinɗe, barin kaza, kuma ka jure yin ibada, karatun Alƙur'ani, tasbihi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ziyara, taimako a cikin watan Ramadan, to ka iya ɗorewa a sauran. Ashe abin da ka bari za ka iya bari, ashe abin da ka yi za ka iya yi. Allah ka datar da mu. Dan sha Allah ana nuna mana lokaci ya yi, za mu je hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu kasance lafiya. Bayan bayani dangane da goman farko da muka yi, Wato cin riba ta waɗannan kwanaki 10 na farkon Ramadan. To goma ta biyun ma da ake cewa goma ta wuya, ba wuya ba ce ba. Ai kamata ya ce jiki kuma ya saba, sai dai ma ya ɗora. To amma da yawa in aka shiga goma ta tsakiyar nan, sai ka ga mutane suna shagaltuwa, ko kuma a'a, ai an yi sallar, an yi sallar. In tarawih ne, sai ga masallaci madadin ya ƙaru da yawan masallata, sai ga ana samun raguwa da yawan masallata, musamman sallar tarawih. 'Ya'yan uwa, kada dan ka yi ibada ka ɗauka ko shi kenan cikin goman farko an yi ta marmari, shi kenan ta goma ta biyu sai ka tafi sha'aninka. La, kada ka shagaltu da zuwa kasuwa. Ya jama'a, watan Ramadana ba fa watan shagala da kasuwa ba ne, ba fa watan abinci ba ne kaɗai. Mata a gida sukan shagaltu da girke-girke cikin watan Ramadana. Wata mata mana tambaya take cewa sai dab da shan ruwa wani mai gidan sai ga ya kawo kayan abinci, wai a gyara, ya kawo kifi, ya kawo kaza, ya kawo kaza, kaza, kaza. Duk mata su ƙare a cikin kicin, ba su samun damar da za su yi amfani da ita wajen su yi ibada. Kuma fa ba a ce wai ban da ku ba. Duk hukunce-hukunce na Ramadan, ko da ka ji an kira maza kawai, to fushi ta shari'a ta kan game maza da kuma matan ne gaba ɗaya. Saboda haka yadda namiji zai zage nemi aljanna, haka ke ma fa za ki zage ki nemi aljanna ki. Kar ki shiga cikin kicin tun ƙarfe 2, ba za ki fito ba sai magariba. Kuma ƙarshe ma dai an kira magariba ki ce ki abincin ma yayi gundure ki, hayaƙi ya cika miki ciki, ba za ki iya ci ba. Sai ki ga baki sallar magariba akan lokaci ba, tarawih ba za ta samu ba saboda kin gaji, kuma sai lokacin tarawih dab sannan ki ɗauki abincin ki cika cikin ki da shi, sai ki ga kin yi nauyi ba ki tashi ba. Kuma dan nan da daddare a yi maza a kwanta saboda za a tashi sahur. In an tashi kuma a yi haɗa wannan, a haɗa wannan, ba za a samu damar komawa ba har ana sallar asuba, sai kuma a koma bacci. Dama ga gajiya jiya, ga kuma dare an cika dare ba a yi bacci ba. Wasu a lokacin Ramadan gani suke kawai lokaci ne na cika dare da hira, a zauna a ta hirarraki. Daga nan kuma asuba na yi sai a kwanta, ba za a tashi ba sai daidai wannan lokacin azahar. In an tashi ki kuma koma kicin, masu kallo da hira da kowa ya tafi. Kaga shi kenan lokacin ya ta tafiya, mutum bai aune ba, sai ga baya cin riba wannan Ramadan ɗin. Amma tattara komai ka aje, inda son samu ne, in ma'aikaci ne ma, da son samu ne sai ka ɗauki hutu lokacin Ramadan ɗinka. Ke ki ɗauki hutu lokacin Ramadan don ka samu ka yakice bacci, ka yaƙi bacci, ka yaƙi shaiɗan, ka yaƙi zuciyarka don ka ga ka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai idan goman ƙarshe ma ta zo, zage damtse yake yi, ya ɗaure mazaginsa, ya kwashe shimfiɗarsa, ya tashi iyalansa don a yi ibada. Wato a ƙara koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ma ganin mala'ika Jibril zuwa yayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, talawa Qur'ani sau biyu suka yi, don a nuna maka muhimmancin dagewa da karanta Alƙur'ani cikin watan Ramadana. Amma kai me kike? Ke me kike yi? Shikenan sai a shagaltar da mutane da ababen da ba za su amfane su a duniya ba, ballantana a je batun lahirarsu. Kada ka sake ka bar watan Ramadana ya zo ya wuce baka ribata ba, don baka da tabbas ɗin ya dawo kana nan. Kai ko ya dawo kana nan, baka da tabbas ɗin ya dawo kana da lafiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko. Amma a yanzu tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko, ya baki iko, ya baki dama, to yi ƙoƙari ki ribaci, ka ribaci wannan lokaci mai tsada ta hanyar hanyoyi da dama ma, ba hanya ɗaya ba, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu hanyoyin kyautatawa masu tarin yawa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kiji, wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da masu kyautatawa. Kuma dama rayuwar ai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba aktharu amala ba, ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu dan ya buga wane ne zai fi kyautata aiki, ba wai yawan aikin ba. Kar ka zo kai irin ta masu ainihin wato, ba a ce ai kiyakiya ba yawa sai lada. Ala, yi ƙoƙari ka kyautata, sai ka kyautata. Ihsani ai jigo ne wanda zai kai ka zuwa ga tsanantuwa, zuwa ga ainihin wato samun aljannaka. Saboda ka yi ƙoƙari ka kyautata duk abin da za ka kyautata na ibada, ka yi shi bisa ga ikhlasi, Duk ibadar da ba ta haɗa waɗannan ababe guda biyu ba, ba sunanta ibada karɓaɓɓiya ba. Dole sai ka yi koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta, kuma ka yi dan Allah, ka sa ikhlasi, ka yi dan Allah, ki dan Allah, ka fuskanci Allah subhanahu ta'ala, sai ka ci riba wannan lokaci mai tsada. Saboda haka goma ta biyun nan ita ma ba wai ana yin baya baya ba ne, bal ma ana ƙara zage nantse ne. Kamar yadda idan goma ƙarshe ta fi shigo ana ajiye komai, shi kuma a fuskanci wannan ranaku masu tsada, shi wanda a cikinsa akwai daren Lailatul Qadri. Sai ka ga ribarka ta kai ta kawo. In Allah subhanahu ta'ala ya marka gamdakatar ka samu dacewa da Lailatul Qadri, sai ga ka samu ibada kusan shekara 86 da wani abu. Wannan shekara 86 din ba lallai ka duka duka shekara nawa za baka. In an baka mai tsada a duniya, duka duka a baka shekara 60. To amma a dare ɗaya ka samu ibada shekara 80 da ɗoriya. Ai sai ka yi sujada ka gode wa Allah subhanahu ta'ala da Allah subhanahu ta'ala ya kaddare maka ka zo ka samu wannan damar. Waɗanda suke kwance cikin kabarurruka fa raka'a biyu suke buƙata su yi, kai ko ka samu raka'a nawa za ka samu ka yi? A yanzu Allah ya baka dama, Allah ya baka rai, Allah ya baka lafiya, amma masallatan unguwarku ga lasifika nan tana cika ku ana ta yi, amma kai kuma kana baccinka ko kuma kana koma ka gefe kana ainihin wato hira, kuna hirar bal, hirar kaza, kuna kallon bidiyo, kuna kallon wayoyi, kuna kaza da sauransu. Teloli, ku yi ƙoƙari kada a baku ku dinga asarar lokaci. Yi ƙoƙari kada ka zo ka kwana kana ɗinki baka komai na ibada, ko da ɗinkin kake yi bakinka ya zama rataban bi zikrillahi subhanahu ta'ala, ya dinga tattauna ainihin wato ambatan Allah subhanahu ta'ala. Ko da ka tara kaya, to da me yasa zaka tara kaya da yawa jim ka zo ka tattaro kuma ka kasa cika alƙawari, ga saba alƙawari, ga rashin ibada, ga abubuwa da yawa masu tarin yawa ka basu kuma don ka samu duniya, kuma duniyar ma ta ƙi samuwa. Yi ƙoƙari in lokacin Ramadan ya shigo tun farko ka rufe ɗin karɓar ɗinkinka, ka tattara iya abin da zaka iya, ko kuma ka to goman ƙarshe ka tattara iya abin da zaka iya don ka ribaci wannan goma ta ƙarshe. Ma'ana dai kar a bar kowa yana asarar lokaci. Allah ka datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Yayan uwa, wata gaba mai muhimmanci sosai sosai da ya kamata mu lura ita, wato shine Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa sai ba mu dama in za mu ɗau Ramadan ko za mu ɗau azumi mu ci, ma'ana mu sahur, a ƙarshe kuma mu buɗe baki. Wannan sahur zai baka dama wajen ka samu ƙarfin jiki wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ranar. Wannan sahur, tashi ka ci abin da za ka ci, ko da ba ka yi dan ba, ko da kwa ruwa ne ko dabino, yana da lada irin nasa. Don annan za ka ƙulla niyyarka. Ba an sani cewa ba a kwana, ba a ɗaukan azumi kawai da rana na Ramadan, saɓanin na nafila. Dole sai ka yi kwana da niyyar yin azumin watan Ramadan, ka tashi kuma ka yi sahur. Wannan sahur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana goma shi cikinsa cewa duk waɗanda duk al'umma ba za su taɓa gushewa cikin alkhairi ba matuƙar za su ainihin wato jinkirta sahur su kuma gaggauta buɗe baki. Ashe kenan yana da kyau a jinkirta sahur har zuwa dab da hudowa alfijir. Kaga kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisin Bilal, yake cewa innal Bilal yu'adhdhinu bilayl. Bilal yana fara yin kiran sallah ne tun cikin dare, wato ku ci ku sha sai kun ji kiran Ibn Ummi Maktum sannan za ku kame. Ma'ana kana da lokaci mai yalwa ka ci abincinka, ka yi ainihin sha abin shanka da niyyar yin azumin wannan ranar da ta biyo baya. To kaga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kar ka ce kai ka saba kawai bari ka kwanta ka ci abincin ka ƙarfe 11, ƙarfe 12, kawai shikenan sai kai tazarce. Ko da ba ka ci abincin ba, tashi a lokacin sahur din, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani a cikin suratul Zariyat yake cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. Muminai yana da cikin sima tasu suna tashi lokacin ainihin wato sahur sai istighfari. Allah ka datar da mu. Sannan kuma gaggauta buɗe baki abu ne mai matuƙar muhimmanci. Matukar rana ta faɗi ba ka jira sai ladan ya kira maka sallah, ci abincinka kuma kai addu'a. Ba a yin addu'ar din ai sai lokacin da aka zo aka sha buɗe abin buɗe bakin. Ka zo yaushe za ka ce zahabar zama'u kuma baka sha ba, baka ci ba, ai ba ta zo ba, ba wani zama'u da ya tafi.
To za ka ce zahabar zama'u, ko ba haka ba, lokacin da bayan ka yi me ka ci, to bayan ka ci ka sha, to sai ka yi addu'a, kuma insha Allah addu'a lokacin nan mustajaba ce. Ya ƴan uwa, akwai waɗanda suke sakaci, ana bin su bashin azumi tun wancan shekara, ga wannan shekara ta zo ta Ramadan ba su rama ba. Wala Allah saboda wani uzuri. Idan uzurin ya kasance karɓaɓɓe ne a shari'a, to kamar yadda malamai suka bayani, to sai a yi ƙoƙari in a watan Sha'aban akwai ragowa na wanda za ka yi ƙoƙari ka rama wannan azumukan da ake bi, to yi ƙoƙari ka rama su a jere. Dan ya halatta kai rama azumin Ramadan ba a jere ba, ba saɓanin yadda idan Ramadan dole sai ka yi shi a jere, amma tun da ramuwa ne shari'a ta baka dama, ta maka ruksa, ka iya yin su a rarrabe. Amma idan kwanakin sun zo ƙarshe dab da Ramadan zai shigo, to yi ƙoƙari ka yi su a jeren nan. Idan akwai wani uzurin da ya hana, kamar Nana Aisha Allah shi ƙara mata yadda take cewa akan biyo ta watan Ramadan har bata samu dama rama shi ba har cikin Sha'aban, saboda matsayin manzon sallallahu alaihi wasallam, tana duba lurar dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai uzurka da su biyowa, sai ta jinkirta ramawa har zuwa Sha'aban. Ashe babu laifi dan kin jinkirta zuwa ga Sha'aban, amma ai maza a me a rama shi kafin Ramadana ya shigo. In ko wani uzuri ne, rashin lafiya ko wata tafiya ta hana mutum bai samu damar ramawa ba, to shikenan kuma ga Ramadan ya riga ya shigo, to sai a yi ƙoƙari a rama shi bayan Ramadan ɗin, saboda akwai uzuri wanda ya sa baka yi ba karɓaɓɓe a shari'a. Amma banda sakaci, mutane wasu sukan yi sakaci a cewa sun shekara azumin shekara 2, wannan gaskiya sakaci ne, sai dai mutum ya je goma ya ta istighfari, ya ta roƙon gafarar Ubangiji subhanahu wataala, don ba a jinkirta ainihin wato rama azumi har wani Ramadan ɗin ya zo. In ya zo dole sai ka rama abin da ke kanka. To da mutum kuma zai mutu ba, kuma bai rama Ramadan ba, idan mutum ya mutu bai rama Ramadan ba, wala Allah yana cikin Ramadan ɗin cuta ta kama shi, ya sha azumin kuma ya mutu a cikin wannan cutar, bai ma samu warkewar da zai rama ba, kaga shikenan ya sarai a kansa. Amma ya warke sai kuma bai rama ba, sai kuma ya mutu, kaga wannan azumin yana kansa, ko dai a ciyar masa, ko kuma ya zama na cewa 'yan uwansa waɗanda suke mafi kusanci da shi su rama masa, domin an yi ya yi sakaci ne bai rama ba domin ya warke. Amma da a ce ya tafi ne ciki ko ya rasu ne cikin wannan rashin lafiyar bai rama ɗin ba saboda wannan uzur, shi kenan khalas, wannan ya sarai a kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ka datar da mu, Allah ya sa mu dace, kada mu sakaci da wannan ibada mai ainihin wato gwaggwaɓi. Nake cewa Allah ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya sa ainihin wato ba za mu yi ƙishirwar banza da yunwar banza ba. Allah ya ‘yanta mu a cikin wannan wata mai albarka, a wannan gidan talabijin na Tauraruwa kuma Allah ya ƙara haskaka taurarinsa a duniya baki ɗaya, ba su lada. Waɗanda suke ɗaukar nauyin shirye-shirye, Allah ya ba su lada baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رمضان.